A wannan makon ne ƙungiyar ƙasashen AES da ta ƙunshi Jamhuriyar Nijar da Mali da kuma Burkina Faso ta cika shekaru 2 da kafuwa. Sai dai ana tababa dangane da alƙawurkan da shugabannin mulkin soji na waɗannan ƙasashen uku suka ɗaukar wa al'umma a fannin tsaro, tattalin arziki, ilimi da kuma sauran fannonin rayuwa. To bayan ma ga haka, wasu na ganin cewa gwamnatocin ƙasashen na yankin Sahel masu ikirarin neman cikakken 'yanci na tauye haƙƙin ɗan adam da kuma 'yancin faɗan albarkacin baki. Sannan kuma raba gari da ƙasashen suka yi da ƙungiyar ECOWAS ya janyo musu koma baya a fannoni da dama. Shin wani ci gaba ko akasin al'umma ta samu a fannin rayuwa, kama daga ilimi zuwa zirga-zirga da dai sauransu tun bayan kafa ƙungiyar ta AES? Domin tattaunawa akan wannan batu mun gayyato muku Idar Algabid, ɗan Nijar da ke zaune a Turai kuma mai adawa da gwamnatocin mulkin soji a ƙasashen na AES. Sai kuma akwai Ibrahim Namaiwa, ɗan ƙungiyar MPCR mai rajin yaɗa aƙidu na zama ɗan ƙasa na gari a Jamhuriyar Nijar. Malamai, barkanku da kasancewa da shirin Gaskiyar Magana.
Barka Hajiya Binta, kina lafiya?
Lafiya ƙalau, barkanmu. To Ibrahim Namaiwa mai goyon bayan ƙungiyar AES, idan na fara da kai, waɗanne muradu ne za ka iya cewa yanzu al'ummomi a waɗannan ƙasashen na AES sun cimmawa tun bayan kafuwar wannan ƙungiya da yanzu haka take cika shekaru 2?
To ina isa muku da godiya da wagga dama da kuke ba mu ta mu samu ba da ra'ayinmu mu yi tsokaci cikin wanga maudu'i, kuma ina isa miki daga safifiyar gaisuwa ke ma da kanki Hajiya Binta. To ga tambayar da kike yi mini kamar abubuwa muradun da aka cimma tun lokacin da aka kafa ƙungiya ta AES. To yana da kyawu in ɗan koma baya don saboda in yi bayani bisa ga yanayin da aka kawo AES cikin shi. Ita wannan ƙungiya ta AES da ta gamo da ƙasar Mali da ƙasar Nijar da ƙasar Burkina Faso, an kafa ta ne 16 ga wata na Satumba. Yau ta samu kenan cika shekara 2, a 16 da ya huce ta samu shekara 2. Kuma an kafa ta ne bisa turba ta wata tsohuwar ƙungiya da ake ce ma ƙungiyar Liptako. Liptako Gurma wata ƙungiya ce wadda aka kafa tsakanin waɗannan ƙasashen nan uku tun shekara 1970 aka kafa ta. To da yake ƙungiya ce wadda 'yan Afirka ne, ƙasashen uku ne suka kafa ta ba da sa hannun Turawa ba masu milkin danniya, sai ya zamanto ta jima ba ta bunƙasa ba, ba a yi ba yadda ya kamata don saboda ta ci gaba da aiki, tunda Turawa ba su son ta, suna kishi da ita. To shi ne yanzu sai muka shigo cikin yanayi wanda muka samu matsaloli daban-daban wanda suna da yawa da suka gamo mu da ƙasashen Turai, musamman ma cewa da ƙasar Faransa wadda ta reni ƙasashen Afirka, kuma ya zamanto batta son ta hidda su nono, ta bari su ci incin kansu, su ci gashin kansu kamar yadda ya kamata, tunda an hita cikin mulkin mallaka an shigo cikin yanayi na harka na kowa ya ci gashin kanshi. To wannan matsalolin da muka samu sai suka dinga haddasa muna abubuwa daban-daban, musamman ma duka wani abun da ya kamata amma a yi da amfani al'umma bai yiwuwa in ba an tambayo ba, in ba an tambayi ƙasashen Turai ba, musamman ma wata ƙasar ta Faransa. Sai aka wayi gari ta dinga amfani, ƙasar ta Faransa ta dinga amfani da ƴan kurararen mutane da ita take ba da goyon baya, ita take sa a yi yadda za a yi a zaɓo mutane da a sa su bisa a sa su shugabancin ƙasashenmu. In suka zo suka zan shugaban.
Yau Malam Ibrahim, an raba gari da Faransa kamar yadda kake bayani, ya zuwa yanzu tun bayan ficewar Faransa daga waɗannan ƙasashe musamman ma Jamhuriyar Nijar, wane muradu ne za a iya cewa ɗan Nijar ya gani a ƙasa da yake murna cewa waɗannan ƙasashen biyu da suke mulkin soji sun kawo musu a ƙasashensu?
Yawa, bayan mun raba gari da ƙasar Faransa, yanzu muradai waɗanda sabin milki biyu na soja suka kawo ma al'umma, musamman kin gani dai mun samu incin kanmu, cikakken incin kai, wanda shine a umul aba'isa ma abun da ya samu raba gari da Faransa. Yau ƙasashen, musamman ƙasar Niger, hukumomin ƙasar Niger duk abin da suka ga ya cancanta ya kamata su ma al'umma sai su yi shi ba cikin mama sun tambayi umarnin ƙasar Faransa. Musamman kin gani yanzu ɗan Niger an ka kawo mashi sauƙi cikin yanayi na rayuwa ta yau da kullum. Ɗan Nijar an kawo mai sauƙi cikin yanayi na magani gidan likita. Aka rage kuɗin magani da kuɗin kuma aikin da ya kamata, amma duka ɗan Nijar wanda ya tafi gidan likita an rage kuɗin maganin kashi 50. An yi ma ɗan Nijar abubuwa daban-daban, musamman yanzu kin gani muna cikin lokaci na wuya, mawuyacin lokaci na harkar abinci. Yawanci duka shekara duka kamin irin wanga lokacin ya shigo, aka shigo shi, an yi noma an ƙare, abinci bai kai ba, sai ki isko abinci yana da tsada. To shugaban ƙasa mai martaba Abdurrahman Tchiani ya ɗauki matakai don saboda a yi yadda abinci zai zo da sauƙi. Yau a ƙasar Niger, ki tambayi duka ɗan Niger wanda a cikin ƙasar Niger, zai ce miki abinci da sauƙi ake saida ma al'umma shi. Banda haka nan kuma an ka ɗauki matakai ƙwararri na ganin cewa an ciwo kan matsala ta rashin tsaro da ta haddabe mu shekara da shekaru. Yau kin gani tsaron ƙasar Niger, sojan Niger ne da jami'an tsaro suke tsaron ƙasar Niger.
Malam Ibrahim na Maiwa, za mu dawo kan wannan batu. Za mu dawo kan wannan batu, bari mu je ga Idar. Idar, shin me za ka ce dangane da cikar ƙungiyar AES shekaru 2 da kafuwa? Za a iya cewa shugabannin mulkin soja a ƙasashen nan sun dawo da lamura cikin hayyacinsu kamar yadda suka yi alkawari?
Malama Binta, na gode da wagga dama wadda kuka bani na an gayi albarkacin bakina. Zan amsa muku ga tambayar ku tunda shi wannan abokin nawa dan uwana Ibrahim Nemaiwa bai iya gayin albarkacin bakin shi, tunda ya san in ya gayi ma ni na san shi, kuma na san in ya gayi albarkacin bakin shi kahin ma da wanga tattaunawan da muke ya san inda zai cinci kanshi. Kenan mu dawo saman tarihin da ya ba da, ba haka nan ba ne. Na kafa wannan ƙungiya ta AES tsakanin wannan ƙasashe uku, Mali da Burkina da Niger. Wannan ƙungiya ƙahwata, gaskiyar ƙahwata, gaskiyar tarihinta, soji uku ne wanda suka kama iko da ƙarfin bindiga. Wanda ECOWAS da sauran ƙasashen duniya suka ce musu ba su yarda da mulkin ƙarfi ba yanzu, ba su yarda da mulkin soji, ba su yarda da mulkin bindiga ba yanzu. Suka ce su ba su dama su yi zaɓe, su gaya musu yaushe za a zaɓe a dawo da mulkin demokrasiya. Wannan zancen ne wannan soji guda uku abu su so ba. Suka zo cikin gaugawa, cikin rashin shiryawa suka kafa wannan ƙungiya ta AES. Shi ne zancen gasken magana kafa wannan ƙungiya ta AES. Shoshi guda uku ne da suka zo suka kwaci iko da ƙarfin bindiga. Da duka duniya ta juya ma baya, ta ce musu wangan lokacin da muke ciki ba ta yiwa ne a yi iko da ƙarfin bindiga. Babu wanda ya zaɓe su, babu ɗan ƙasa guda wanda ya zabi Cani ko Goita.
Wannan haka yake Idar, babu wanda ya zaɓi gwamnatin soji, amma da suka zo sun yi ma 'yan ƙasa alƙawurka da dama. Ya zuwa yanzu waɗanne ne kake ganin sun cika?
Komi alkawali biyu suka ma al'umma. Na farin na tsaro, suka ce rashin tsaro ya kawo su. Kowa ya sani shi wanga na mai da yake magana yau. In ya tafi Tilaberi a ƙasar Nijar, ya je Tilaberi ko ya je Jibo a ƙasar Burkina ko ya je Mopti a ƙasar Mali, har kashi sai an bashi in yana wanga magungunan. Kowa ya san tsaro ya tabarbare a cikin ƙasar mu ta Nijar. Cikin shekara 2 a ƙasar Nijar, shoshin da aka kashe, kuma ga takaru da komi da shaida, shoshi 480,000 aka kashe a cikin shekara 2 na mulkin Cani. In kuka ɗauka cikin mulkin Bazoum a shekara 2, sojojin da aka kashe 53. Mutane an horar hula wanda ba soji ba wanda aka kashe ba su da iyaka, kuma ko shekaran jiya kuma ya sani babu rana guda wadda yau ba a kama ƙasashen nan Buhari. Ana ta kashe sojawan masu albarka, amma mutane saboda wasu cikinsu ko masu gidajensu sojawan ga sun jawo su ga jikinsu, sun kasa yau su gai gaskiya. Suna ganin ana kashe sojawan masu albarka, suna ganin tattalin arzikinmu yau Nijar da kayan soji su zo.
Yauwa, dama ina son mu kauce ga batun wannan matsalar tsaro saboda Maudu'i ne ko kuma in ce batu ne na kan shi, yana daga cikin dalilan da sojoji suka ce sun karɓe mulki. Baya ga matsalar tsaro, menene za ka iya cewa 'yan jamhuriyar Nijar sun gani a ƙasa tun bayan da gwamnatin sojin nan ta karɓe iko?
Zaman ga da kuke muna 18 ga watan September, har yau ba a biya mu 'yan kwantaragi ba Nijar mushani na watan August wanda ya wuce, har yau ba a biya su ba. Har yau ɗalibai, malaman makaranta 'yan kwantaragi ba a biya su ba albashin su na watan August wanda ya shuɗe, ba a biya su ba.
Malaman makaranta ba?
Zaman yau da muke waga magana 18 ga watan September ba a biya su ba watan August wanda ya shuɗe kwantaragi, 'yan kwantaragi. Ɗalibai makaranta sun tara alawus alawus ne wajen kusan shekara guda yau, wanda har yau ba a biya su ba. Kuna babu kuma wani abu da aka kara, babu wasu wanda babu wani canji da aka kawo. Yana zancen magani yau ko
Yawa, Idar, kana son ka ce gara jiya da yau kenan?
Yau ai ko shi ya ƴan ƙasa da kansu sun sani duka, sun ce suna saman doki inda na sani ai. Ai duka yau cewa suke inda ma da ne, inda ma wancan mulkin ya dawo. Yau ai kowa ya sani da duk rana ta Allah wanda suke tare da su kullum ragewa suke, kuma mutane suna inda na sani.
To za mu sake dawowa gare ka. Na Maiwa, a cikin waɗannan shekaru 2 da kafa ƙungiyar AES, ana ganin har yanzu da sauran rina a kaba a game da matsalar tsaro. Wasu ma na ganin cewa lamarin ya ƙara dagulewa ne. Me za ka iya cewa? Ɗazu ka fara bayani.
To, zan dasawa, zan ɗora bisa inda na dakata.
Haka.
Ina miki bayani ɗazu, Binta, wanga ɗan uwa nawa da yake magana, kin san ba 'yan Nijar ai ko, kenan bai iya san me yake wakana a Nijar. Labarin da yake samu bisa zancen Nijar, labari ne wanda 'yan jarida, masu jarida ta ƙarya, masu adawa da milkin soja suke zanka aikawa can Turai, su ne suke aiki da su. To ni a nan ga nake Nijar. Jiya lokacin da kika kiraye ni dan saboda ki gayyace ni ga wanga shirin, ga wanga muhawarar, lokacin da kika kiraye ni ina cikin Tilibiri, jiha wadda shike zancen, wadda yake cewa ba a iya taya, wadda yake cewa can ne adda rashin tsaro ya kamari. Ni ina can jiya ko da kike kiraye ni. To kin gani shi ne ya sha bambam tsakanina da shi. Ni ina gayi ne abun da ake ciki yau a Niger. Tunda ni dan Niger ne kuma ni dan farar hula ne. Kuma mulki wanda suka shuɗe mu mun yi gwagwarmaya ta ganin cewa mun taro su, mun kawo su bisa hanya ta a yi ma talaka abun da ya kamata. Mu tare da talaka muke kuma dan talaka muke yi. Kenan ba ta yiwuwa in gayi abun da ba gaskiya ba bisa yanayin rayuwa ta talaka. Yau zance na tsaro da ake zance Binta. Jiya lokacin tsohon mulki wanda ya shuɗe, akwai yanki-yanki na ƙasar Nijar waɗanda cikin jihohi waɗanda ko an ce ma mutum ya je can ba ya tahiya, ko ma an ba shi soji da jami'an tsaro baya gare shi ba ya iya tahiya, saboda ya zamanto wurare ne sun zamanto dandali na inda 'yan ta'addanci, 'yan ta'adda suke zamne, sun hana kowa ya je. Kuma aka wayi gari jiya har yanzu lokacin tsohon mulki muna da soja daban-daban na ƙasashe daban-daban da suka zo suka haddabe mu, suka mamaye mu, suka ce sun zo su kama mu sojojin mu. Sai aka wayi gari ana tsinta su suma cikin harkoki na game ta kai da 'yan ta'adda da kuma hukumomin ma na waɗancan na wancan mulki. Shugaban ƙasa na wancan mulki, cewa da shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum, an same shi da hannu dumu-dumu suna game ta kai da wasu 'yan ta'adda waɗanda yake so ya sa su su zamanto ƙarƙashin shi. To kin gani matsaloli ne daban. Yau zancen da nake miki, duka wannan matsalolin an ciwo kansu. Yau sojan Niger ne suke kare al'ummar Niger, babu soja na wata ƙasa ko guda wanda yake zuwa hilin yaƙi ya kare al'ummar Niger. Wannan ci gaba ne gare mu, muna alfahari da shi. Abu na biyu, yau babu
Malam na Maiwa, kafin ka ci gaba, na ga Idar kamar yana son ya faɗi wani abu.
miki ba ni dama in gaya miki, ba ni dama in gaya miki.
Babu jaha, Malama Binta, babu jaha guda.
Yau babu wani yanki na ƙasar Niger wanda ake cewa gashi na ya zama
Kana iya bari yi magana, kana iya bari yi magana, na saurare ka ai.
ƴan ta'addan da suke nan suna zauwa yau, su fito daga wata ƙasa su zo su kawo hari kuma su sheƙa a tsorace su huce, don saboda sun san da tsayawa su yi miki awa guda su ba a zo an ka isko su an ka dagargazar da su ba an kashe su.
Kana iya bari yi magana na maiwa. To ba kana
A ɓoye ne suke zauwa a laɓe su ɗan yi su kawo hari su sheƙa su koma. Kenan kin gani ana sa ran cewa mu abu alfahari ne sojan Nijar da jami'an tsaron Nijar suna ga fatattaka 'yan ta'adda, kuma nan da ɗan lokaci kaɗan za ki je an ce miki wanga zancen na ta'addanci ya ƙare.
Nan ga mu abun alfahari ne gare mu tunda muka san
Shi wanga
Yawa, Malam na Maiwa, Malam na Maiwa, ɗan dakata kaɗan, bari mu ji me Idar ke son ya faɗa.
abun da muke.
Yana muku zancen jihohi, yana muku zancen soja, babu ba sunan jihar da yake gai tun da kayan soja su zo bancin ƙasar jihar Tilaberi babu inda ake kawo hari. Amma yau jihohin mu guda takwas ƙasar Niger babu jiha guda wadda ba kawo hari. Shi yana muku zancen jihohi, bai iya ga muku jiha. Aiki suke nan su zo su ma 'yan ƙasa surutu, ba su iya gayin abu guda wanda gaskiya ce kuma wanga
Idar, wani zai iya cewa zargi ne, ko kana da hujjoji a game da waɗannan jihohin da kake cewa?
kuma Jihar Dosso a lokacin mulkin demokrasiya ba a kama jihar nan hari, amma babu shekaran jiya nan a ɗan kasari an kawo hari cikin jihar Dosso. Kullum wannan bubutu na mai wanda yake wucewa cikin jihar Dosso wajen Gaya, duka wannan jiha ba ana wannan jiha ta Doso da ba a kawo hari cikin wannan jiha ƙasar mu ta Nijar, amma yanzu kullum hari ake kawo mata jihar Dosso. Jihar Zandar ma an kawo hari a cikin ta, Tawa an kawo hari, Agadas an kawo hari, Maradi an yi, Tilaberi, har kusan garin Yamai, shiga garin Yamai kilomita 12 an kawo hari. Kenan babu jiha guda wadda
Wane lokaci ne, Idar, aka kai hari a Zandar?
Allah ya maki albarka.
Zandar lokacin da aka hoshe bubutun mai, an hoshe bubutun mai a jihar Zandar, nan aka hoshe shi sai da gwamna na Zandar ya je wurin da aka kawo hari. Ba mu da jiha guda cikin guda takwas wanda ba a kawo hari a lokacin Bazoum bancin Tilaberi.
Amma ana zargin masu goyon bayan hamɓararren shugaban ƙasa ne suka kai hari domin lalata wannan bututun.
Ba su waƙa ce cikin bakinsu tunda sun kasa abinda shi shoji ya zo ya kasa cika alƙawulukan shi, ba su da aiki sai dai su ce nasaru nasaru nasaru, magoyan bayan Bazoum, magoyan bayan Bazoum, wani makami ke gare su kawo hari ba su wannan waƙa ce.
Idar, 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 yanzu kana son ka ce a ƙasashen nan uku na AES babu wani sauyi ko ɗan dama-dama da za a iya cewa al'ummomin ƙasashen nan sun samu a game da matsalar tsaro?
Matsalar tsaro, Malama Binta, shi da kanshi wanga, shi da kanshi ya sani. Kuma yau 'yan ƙasa da suke kallon shi, shi da kanshi yau da yake ga muku, babu wanda bai san cikin wannan ƙasashen uku ba. Tattalin harkar tsaro ta lalace gaba ɗaya, wannan sanin kowa ne yau. Wanga shi abokina ne yana cewa an horar hula talaka, wani talaka ne ya sa su aikin da suke yi. Talaka ba zum ya zaba ba su ba, su babu wanda ya zaɓe su, da su da sojawan da suke bayan su babu wanda ya zaɓe su. An san wanda talakawa suka zaba, an san shi ba su ba ne. Amma su waɗanda nace miki Malama Binta, an jawo su yanzu cikin wanga mulki na soji, an dan raba su, suna samun wanda abin da suke lasawa, suna nan ba su da aiki sai ƙaryar da suke nan suna ta yi. Shi ne gaskiyar lamarin.
Na Maiwa, mu je ga batun samar da haɗakar soji ta bai ɗaya domin yaƙar 'yan ta'adda da shugabannin ƙasashen AES suka yi alkawari. Shin wannan runduna ta fara aiki?
Binta, ina fatan Aminu adalci, ina cikin magana kika katse ni, kika bayi magana kuma ya ɗauki lokaci da yawa sa'an nan kika maido. Amin adalci da Allah. Abun da an bayani nan ga shine, ni ce miki zance na ta'addanci da kuka yi zance shine muke ga magana bisa gare shi.
To ma
Ina cikin haɗa miki cewa ana ga yaƙi da ta'addanci ga dangada. Yanzu waɗanga duka ya kawo miki wani zancen wasu shahohi, wani Doso, wani Maraɗi, wani ina. Ni da nike nan ga cikin ƙasar Niger, nisan kuma yanayi na ta'addanci, tunda na karanci yanayi na tsaro, na san yadda aka ta'addanci, na san miye ɗan ta'adda, na san miye ba ɗan ta'adda ba. Abin da yake wakana a cikin jihar Dosso da can jiha ta Maraɗi da waɗanda suke kai mu bututu hari, waɗannan ba 'yan ta'adda ba ake ce musu, 'yan wasa kwabri ne da miyagun ƙwayoyi, waɗanda suke yawo suna fasa kwabri da miyagun ƙwayoyi, sai aka gama su da wasu waɗanda suka ɗauko kwangila ta shine wannan aikin su, su dinga kai ma wannan bututun mai, su dinga kai mishi hari. Kuma game taƙaice da wasu 'yan Nijar waɗanda shi Algabid su aka gama su da su don saboda su Algabid su zamanto 'yan jarida, su zamanto masu wallafa lalan magana, bakan magana, su kuma waɗancan su zamanto masu aiwatawa. Cikin kwangila na suke shi wannan Algabid wanga abokin mawaratawa suna cikin kwangila don saboda su kawo wa turawa.
Kwangila, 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 idan ka ce kwangila me kake nufi?
Abin da nake nufi, Suna cikin kwangila da turawan ƙasar Faransa waɗanda suka kiraye su suka hidda su da cikin ƙasar Nijar, suke amfani da su suna ba su kuɗaɗe don saboda su dinga kawo ma ƴan ta'adda da ƴan wasu ƙwari da miyagun ƙwayoyi goyon baya saboda su ci gaba da ɓata sunan ƙasar Nijar da sunan IS. Wannan yanzu cikin aikin shi ne yake shi.
Amma mecece hujjarka?
Tunda kuɗi ake ba su don haka.
Mecece hujjarka?
Abinda a hujjata shine an yi bincike mai zurfi an gano haka na hatta kai inda ma hukumomin ƙasar Nijar suka amshe musu takardu na zama 'yan ƙasa, tunda an gano da cikin wannan kwangila da suke sun tahi kenan sun buƙaci sun zaɓi tahiya zama da turawa su kama ma turawa don saboda a cuta ma ma'ahinansu da ƙannansu da annan ga cikin Nijar a kashe musu ma'ahinai da yannai da ƙannai. Kenan kin gani ni da shi ba mu iya zama ɗaya. Ni magana da nake miki cikin Nijar ne nake, kuma ina gaya miki yanayin ƙasar Nijar, yanayin tsaro. An sa babbar runduna ta soji wadda ta gama da sojin Niger da sojin Burkina Faso da sojin Mali. Kuma tana nan tana aiki.
Amma na Maiwa, kafin na je ga Algabid saboda ya ansa min wata tambaya. Baka ganin sojojin nan suna ci gaba da kama duk waɗanda ke adawa da su shine yasa suka bar ƙasashensu, kamar Algabi da kake cewa yana kwangila ne ga Turawan Faransa?
Babu a Niger babu wanda aka kama don saboda ya gayi albarkacin bakin shi kadai. Ai akwai 'yan Niger da suke nan zamne da ba su yarda ba da wasu abubuwa da ake yi, kuma suna faɗi albarkacin bakin su kuma ba a musu ba komi. Kuma zan baki albishir ko kuma abin da kika sani. Wannan milkin ai kin san zaman taro an kai na ƙasa gaba ɗaya da aka ce ma muhawara ta ƙasa, wadda a nan na an ka ɗauki matakai, an ka yi ma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani shawara ta cewa waɗanda ma ya isko 'yan Nijar waɗanda an riƙe gidan kaso, waɗanda an riƙe gidan yari da ake tsare da su saboda yanayi na harkar siyasa ko na ganyen albarkacin bakin su, aka ce ya sake su, kuma shugaban ƙasa ya yi na'am ya sake su dukansu. Babu wani wanda ya tsaya wani taka tsantsan aka yi wani aka bata lokaci, duka aka sake su gaba ɗaya. Waɗanda suka dinga kuma don saboda adawa da milkin wanga su ma aka sake su. To milki wanda ya
Yanzu yanzu na Maiwa, kana son ka ce mini a kurkukun jamhuriyar Nijar gabaki ɗaya babu wani da ke adawa da gwamnatin mulkin soji da aka garkame a wurin nan?
Shi ne nike ce miki, nice duka wanda ya zamanto aka kama a gidan yari don saboda ya ga albarkacin bakin shi ko kuma saboda yanayi na siyasa, nice 'yan Nijar suka ce Abdurrahman Tchiani ya sake, kuma duka ya sake su.
Shi ne nake cewa kana son ka ce babu kowa da ke kame
Yanzu in
Malama Binta, Malama Binta,
ko kwana-kwanan nan an kama 'yan jarida.
kika ji in kika ji an ka ce miki, in kika ji an ka ce miki
Malama Binta, Malama Binta,
Ina jin.
an kama ɗan jarida ko ɗan horar hula yana kurkuku, kin gane, ki tabbata da cewa ya taka doka ne, ba dan saboda aikin shi ba, a'a ya wuce aikin shi ne, ya wuce gona da dame, ya taka doka ko ya zalunci wani ko kuma ya yi ƙarya bisa wani, to kuma wannan yanayi ne na doka.
za ni baki amsa, bai iya baki amsa, ba zai baki amsa ba. Na yawa kamar ni yi magana.
Wannan ba shugaban ƙasa ne ba, wannan kotu ce take aiki, kuma kotu ba a ce mata ta yi ko a ce ka ta yi. Alƙali idan ka taka doka, ni ma da nake magana yanzu nan ga in na taka doka ko na yi wani cin zarafi, ai sai a kiraye ni ko a bincike ni, in zama to ban da hujja sai a kama ni.
Idan na fahimce ka, 'yan jaridun da aka kakkama sun taka doka, sun ci zarafin wani ne a Nijar kenan. Ko ajiyan nan na Maiwa an kama wani ya ci
Binta, shi na ce
Binta,
zarafi.
ina son mu gane ma juna Binta.
za ki ba Malama Binta, ina baki amsa, yayi magana da yawa.
Ai akwai ai kusa ga waɗannan 'yan jarida kin da aka kama, hallau akwai 'yan jarida suke ga aikin su ko kenan duk wanda ce ki da aka da abu guda, duk wanda aka kiraya, ki tabbata da cewa duk wanda aka kame a kurkuku gidan yari, ki tabbata da cewa ya tafi gaban juju, juju ya alƙali ya shurare shi, kuma lauyan shi ya kare shi. Bayan haka nan ne duka ya kare aka kammala aka gani lalle wannan abun da ya yi ya taka doka, to kuma ai doka sai ta bugi kowa ko milkin soja ko milkin demokradiyya, doka tana aiki.
To shikenan, na Maiwa bari mu je ga Idar. Idar, ka ji zargin da ya yi maka ɗazu a baya cewa kai kwantiragi kake yi wa wannan Turawan Faransa. Mecece gaskiyar magana?
Wanda abin da aka sa musu ga kai ne wannan, na ce muku duk abubuwan da suke gai abubuwa ne wanda aka sa musu ga kai, wanda kullum shi kaɗai ne suke ta gai, ba su da wata magana bancin Faransa, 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 ba su da su da masu gidajensu sojawan, babu wata magana wadda suke hido a bancin su ce Faransa, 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 babu wani abu wanda suke gai. Zan dawowa duka Ba shi amsa sama abubuwan. Ni ba Faransa nake da zama ba. Ban taɓa zama Faransa ba. Yanzu ma ba a Faransa nake, babu wani abu a tsakanina.
Amma Idar, ana zargin kaman waɗanda 'yan Nijar da ba sa Nijar ba sa faɗin irin abubuwan alkhairi a game da ƙasarsu. Menene kake ganin yasa suke, ko in ce kuke irin wannan abin da ake zargin ku da?
Zan dawo in baki amsa saman wanga tambaya. Ina so in dawo saman zargin da yi. Dan in ce miki wannan waƙa ce ta cikin bakin su, ba su da aiki kullum sai dai su ce 'yan ƙasar Niger. Kin taba ganin ke mutumin da ya baro ƙasar shi cikin ra'ayin shi haka? Mutum ya baro gidansu, ya baro ƙasar shi haka cikin shi ya so. Duk mutumin da bai ra'ayi guda da mulkin soji sun san yadda abin da ake mai a ƙasar Niger. Yana zancen shari'a, yana zancen lauya, sandika ma na jujoji a rushe shi. A Niger yanzu satan mutane ma ake in baka tare da mulkin soji, sai a zo iyalinka da 'yan gidanku duk ba a san inda kake ba, sai a zo a sace ka watanni da watanni. Har minista nasu na man fetur. Na Cani da
Kana da hujja, Idar, kana da hujja?
minista na man fetur Barke, yau wata 8 da sak aka sace shi, babu jujun da ya gane shi. Yau shugaban kasa Bazoum da kanshi sun kasa kawo shi kotu a mai shari'a, sun kasa, suna tsoron abin da zai yi gai. Ya yi magunguna da yawa waɗanda zan dawo a saman su daga baya. Tambaya abubuwan da ake na arziki cikin ƙasar nan, mutane suna gai, mutane suna gai, suna gayin abubuwan da ake yi na kirki. To babu ne, babu ne. Ko kana son ka ga abu gashi guda wanda wannan mulkin soji suke yi, ba za ka samu shi ba. Kullum harka
Yayi batun ya zuwa yanzu asibitoci akwai magunguna, kuma ya bayyana cewa matsalar tsaro ɗin nan an samu sauƙi. Jiya ya ce daga Tilaberi yake ya zo yana mai yanzu haka. Ya yi batun cewa an samu abinci, isasshen abinci yanzu haka a jamhuriyar Nijar. Shin ba gaskiya ba ne?
Tilaberi,
Abinci kuma da rahusa.
in jiya a haitar daga Tilaberi, shekaran jiya ana suna mutane zaman suna ana zamani, an ta'adda suka zo suka kashe mutum 22 a shekaran jiya. Tilaberin da yake cewa jiya jiya an gunduma Kokuru sun yi declaration, sun gayi a garurukan da mutanen da aka yi ta kashewa a nan cikin jihar Tilaberi wanda yake cewa ya hito. Kuma wanga magana da yake, yan Tilaberi suna kallon shi, kuma duniya tana kallon shi, shi da kanshi ya san da yau ƙasar Tilaberi mutane sun gaji. Kullum hari ake ta kama wannan jihar nan, kullum wannan jihar ta Tilaberi. Yau an Tilaberi ya san suna kallon shi, kai na mai an Tilaberi suna kallon ka. Eh, kuma sun san da abin da kake gai ba haka nan ba ne. Ya kamata yau mutane su ji tsoron.
Idar, amma ba kaman matsalar tsaron nan da muke magana a kai a yankin Difa, batu na Boko Haram ɗin nan ana ganin cewa ya ɗan lafa. Ba ka ganin wani ci gaba ne da ya kamata ku fito ku yi magana?
Lokacin Bazoum, Binta, jihar Diffa gaba ɗaya tsaro aka kawo tsaro cikin wannan jihar. Aka mai da mutane wanda suka yi gudun hijira, suka yi gudun ƙauyukansu. Kowa ya gani, duniya ta gani, ta shaida kuma. Bazoum ya ɗauki wannan mutane duka ya mai da su garurukan su da suka tsere, suka yi gudun abu. Amma yau mutane gudu suke ƙauyukansu a cikin jihar Diffa da jihar Tilaberi, mutane sun yi gudun ƙauyuka sun zo cikin birni duka. Lokacin Bazoum wannan mutane duka su ake ana maida su ƙauyukansu wanda suke gudun abin ga. Amma na ce muku ba mu hala shi wanga na Maiwa bai iya ga mu gaskiyar lamarin, tunda ya san in ya gai yana ida ya san inda zai canci kanshi. Kuma yau shi na Maiwa abokina, tunda abokin ɗan kokowa ne a da, ya san mu wani irin mutane, ya san mu ba mutanen da za a ba kwangila ne wanda za a zuwa Faransa ta ba wata kwangila. Amma wannan suna ganin shi ne dan dai su ji ma kansu daɗi ne, su ji ma 'yan ƙasa, su nuna mutane da mu ba mu kishin ƙasarmu. Mu yau muka kishin ƙasarmu, tunda mu yau muke jin zahin abin da ke faruwa ƙasarmu. Komi na tabarbarewa arzikin mu. Yau fetur da baril lokacin Bazoum 20,000 ake hiddowa ga ini, yanzu lokacin soshi 100,000 ake hiddowa. Me ya sake? Lokacin Bazoum aka ce inda wannan ben fetur ɗin ya kai 100,000 za a ƙara mushanni harajin su duka, za a ɗauka su a bar a hidda kwantaragi, a ƙara madalibai alawus, a yi hanyoyi. Amma yau me suke yi? A sayo makamai. Yau kokowa da ta'addanci an san da makamai ne ake yin shi. Tun da mulkin soshin ga zo su seti wanga su seti ba su taba sai ba. Babu kwangila wadda aka ba da ta a sayo makamai. Ya za a kokowa da ta'addanci? Ba a makamai, ba a kai sojawan mu a ba su horo.
Babu labarun sirri, babu wani abu. Kenan kokowa da ta'addanci ba babatu ba ne ku zo kullum kuna babatu kuna ce ma 'yan ƙasa a Faransa, a tsohon magoyan bayan Bazoum ne. 'Yan ƙasa, 'yan Tilaberi, 'yan Difa lahiya suke so, su yi noma, su yi kiwo, shi suke so gare ku. Ba kullum ba ku zo yau in aka ce Chinese zai magana, 'yan ƙasa suke cewa mun sani da Allah, mun san abin da zai cewa za a duka Faransa Faransa ne, a magoyan Bazoum ne wanda suka tsere da wane ne da wane ne, kowa ya san da shi da waɗanga 'yan ƙasa.
Kana nufin ka ce min duk sanda shugaba Tchiani zai yi bayani ba shi da wani abun faɗi sai
Binta, Binta, wanga abun, Binta,
Da Cani da wanga,
dai ci gaba da ɗora
Aminu
kuna ji Binta,
laifi
adalci ko?
da Cani
akan Faransa da
Aminu adalci, Binta.
da wanga na mewa, da wanga na mewa, da ga bakin shi, da kun hida mishi ga bakin shi, an kuka hida musu Faransa da magoyan bayan Bazoum ga bakin su, babu abin da suke iya gai.
Lokacin ba a raba shi yadda ya kamata. Ki raba lokacin yadda ya kamata mana, Hajiya Binta.
Kun ga fara magana, ya san gaskiya nake gai, ya san gaskiya nake.
Ina nan tafe gare ka.
Yau in kuka hida musu Faransa ga bakinsa da magoyan bayan Bazoum, babu abin da za su ga ma 'yan ƙasa. Kullun cikin bakin su Faransa Faransa.
Shi Tchiani kenan kake magana?
Bai shi da Canin da waɗanga masu 'yan kasagi, 'yan shamiya masu kama mushi. In kuka haida musu Faransa ga bakin su, babu abin da suke gai. Kayan ma su yi magana, mu mun san abin da za su cewa. Faransa Faransa, a waɗanga magoyan bayan Bazoum wanda suka bar ƙasa, Faransa ne take ba su kuɗi, babu wanda yake ba mu kuɗi bin tanga miki. Babu shi. Na rantse da Allah, amma shi gashi ne ya rantse da Qur'ani.
To za
Ni sai rantse muku da Qur'ani, babu wanda yake ba mu kuɗi. Shi ya rantse muke da Qur'ani da akwai zaman lahiya a ƙasar Nijar. Ya rantse muke da Qur'ani mu muna kwangila. Ƙaryar banza da yayi kullum sai a zo ana babatu, ana babatu, ƙasa ga tana kuma baya, tana kuma baya.
Idan za mu sake dawo gare ka. Na maiwa Nijar da Mali na da tattalin arziki fiye da Burkina Faso, amma idan aka duba batun Captain Traore, ya fi sauran takwarorinsa azama wajen cefano makamai, kamar yadda ka ji Idar na maganar cewa har yanzu ana yaƙi ne, ana yaƙar 'yan ta'adda, amma babu makaman da ake siyowa. Shin me yasa manufofin ƙasashen nan uku suka bambanta?
Eto ina godiya kuma ina ci gaba da roƙo saboda Allah a dinga yi mini adalci game da lokaci na magana. Yanzu na abin da a bayani zan baki amsa. Abin da a bayani shine ki ɗauki misali yanayi na haraka wagga yanki na Sahel da aka ce ma AES. Binta, akwai jarida ta Jeune Afrique, na san da kin san shi. Su ne suka ɗauki magana, suka yi abin da aka ce ma zaɓe na masu ra'ayinsu, abin da aka ce ma sondage. Kuma da suka tashi yin wannan abun nasu, sai suka tai suka nemi 'yan ƙasashe na ƙasa shidda na ECOWAS waɗanda ake waye da AES, cewa da ƙasar Senegal, da ƙasar Benin, da ƙasar Cote d'Ivoire, da sauransu waɗanda ake wayen nan, da Cameroon ma, suka ba su magana, suka ce musu mi suka gani game da tahiyar da yanayi na wagga ƙungiya da aka ce ma ƙungiyar ƙasa da ƙasa da aka ce ma AES. Al'ummomin waɗannan ƙasan, waɗannan mutanen da aka ba magana, kashi 77% suka ce lalle su suna alfahari da yadda AES kinan da aka ƙawata kuma da yadda take ga tahiya. Kuma sun gani ana ga samun tattalin arziki, ana ga samun kariya, ana ga samun diplomasiya mai ƙarfi, kuma su ma suna alfahari, kuma suna son shugabannin ƙasashensu su ɗauki matakai na su ma su shigar da ƙasashensu cikin wannan ƙasar. Ba ni na ni faɗi ba, jarida ce wadda kun san ta, Jeune Afrique aka ce musu, kuma zancen yana nan har yanzu bisa yanar gizo-gizo sun yada. Kenan ƙasashe, al'umma ta ƙasashe waɗanda a cikin ƙasashen ECOWAS, waɗanda ba su cikin CEDEAO, waɗanda ba su cikin AES, in suka ba da wanga ra'ayinsu ya kamata a ɗauke shi da muhimmanci. Kenan kin gani yana saɓanin abun da Algabi da yake nan yana gaya miki shi da a ɗan Niger. Kin gani, amma zan yi miki magana guda, ni ba na ga yi abun da ba gaskiya ba, kuma ba na ga yi abun da ban da hujja ba. Karatun doka na yi, kuma na san zargi abun da yake iya haddasawa. Ni ban zarge shi ba, na ce musu suna da kwangila, na ce ƙasar Faransa, hukumomin ƙasar Faransa suka amfani da su, suna ba su kuɗaɗe, kuma suka kai su cikin ƙasashe daban-daban. Kin gani akwai su a ƙasar Cote d'Ivoire, geren su, gere suna ƙasar Nigeria, gere suna ƙasar Belgique, gere suna ƙasar Faransa. Dukan su ƴan Niger ne, 'Yan goyon bayan Bazoum daga ma aka yi juyin mulki sai suka kwashe kayansu, suka sheka, suka tai suka isko hukumomin ƙasashen Faransa, suka ce ku taimaka muna, mu zan mu shiga gaba mu kawo muku goyon baya don saboda ku cimma burinku.
Na Maiwa, idan na fahimce ka, duk wannan ba zargi ba ne, kana da tabbacin waɗannan abubuwan da ka faɗa?
Shi ne nike ce miki babu wani zargi a cikinsu. Wannan zancen da nike miki, a shirye nike in huskanci shari'a in kawo hujjoji game da wanga zancen da nike miki. Ai na san su, ya ce miki ai mun san juna ko na san shi sarai, da mun yi zaman gwagwarmaya tare a cikin ƙungiya ta ɗalibai. Kenan na san me yake iya yi, na san abin da ba shi iya yi, kuma ni ban iya in musu ƙarya. Ni ce miki suna nan zamne suka yi kwangila da su da ƙungiyar Union European da Faransa, su suke taimaka musu, suna ba su kuɗaɗe.
Amma na Maiwa, ka san dai ƙarshen rantsuwa, ka san ƙarshen rantsuwa shine musulmi dai ya maka rantsuwa da Ƙur'ani, abin da ya yi kenan.
Kuma in ba haka nan ba.
Ya tabbatar maka da cewa shi baya da wata kwangila a kan shi.
Ya rantse da ya rantse da Qur'ani. Amma na san na mai yana rantse da Qur'ani ko saman.
Yau tausayi yake bani. Da ni shi yake zancen Kur'ani, Allah tallahi tausayi yake bani. Kin san saboda mi? To ya gaya muku, shi da ya huta daga nan ba wani aiki gare shi ba, can inda yake ƙasa. Kin taba ganin ɗan adam wanda zai je wata ƙasa ya zamna bai da aikin gwamnati, bai aikin kwadago, bai kasuwanci, kuma yana zamne ko wane lokaci, kuma kina jin shi bisa yanar gizo-gizo, kina jin shi cikin jarida? Aikin jarida an san kuɗi yake buƙata, ko kasuwanci yake, ina yake samun riba za ta bai dama ya dinga biyan yan jarida, ya dinga tara duka wannan abubuwan da yake tara yana yin su? Ai in mai faɗi ba da hankali, mai tuware yana da hankali.
Amma na Maiwa, baka san ƙasashe suna ba da, suna karɓar kamar a ce 'yan gudun hijira ko kuma kamar shi da neman mafaka ta siyasa, kamar shi da aka ce an karɓe mishi, an tuɓe mishi 'yancin zama ɗan Nijar, baka ganin zai iya samun taimako?
Yawwa, irin wannan taimakon da ake ba da, na ce miki karatun doka na yi, ƙasashe suna tallafa ma mutane waɗanda suke cikin yanayi na ɓacin rai da suka gudano ƙasarsu suka zo wata ƙasa, ko don saboda yaƙi ko don saboda yanayi na siyasa. Amma akwai sharaɗi da ake sawa, sai a ce ma mutanen waɗanda za a karɓuwa, sai a ce musu to da sharaɗi kar ku dinga yin komi wanda zai iya kawo matsala, wanda zai iya kawo tashin hankali tsakanin ƙasar wagga daga karɓarsu da ƙasa wadda suka sheko suka baro da hukumomin ƙasar. To amma ai su in kika dibi aikin su yau da kin tashi da sahe, in kika diba shafin su, ba abun da suke waɗi sai a yanayi na ƙarya na su ce an kawo hari wuri kaza, in mutum biyu ne an kashe su ce mutum 60 ne an kashe.
Amma na Maiwa, ba za ka iya alakanta wannan da kishin ƙasa ba? A ce mutum ya tashi kullum yana bibiyan me ke faruwa a ƙasar shi kuma yana yin rubutu ga masu bibiyarsa?
Ba yo in Yo a rubutan ba lahani ba ne ba, a yi bibiya ba lahani ba ne ba, me in ya zamanto ana ƙarya, ana cin zarafin mutane, ana gayin abun da ba gaskiya ba. Yau an ka kawo hari cikin wani gari an kashe mutum biyu, sai su rubuta su ce an kashe mutum 70 ko an kashe mutum 80. Yo wani irin aiki ne wannan? Wace ƙasa ce za ka je ka zamna wadda tana hulɗa da wata ƙasa kuma ka dinga aiwata wannan ayyuka a ƙyale ka, in ba ya zamanto kana cikin kwangila ba, in ba ya zamanto ƙasar tana baka, ƙasar Turai tana baka kwangila ba, tana baka cin hanci, tana cin hanci ba baka cin hanci ba da kuma kuɗaɗen da ya kamata.
Yawa, na Maiwa, mu jingina wannan batu ka an samu tambaya ta da na yi maka na batun cefano makamai, kuma duk da cewa ƙasashen Nijar da Mali sun fi Burkina Faso arziki. Za a iya cewa shi Captain Ibrahim Traore ya fi sauran waɗannan shugabannin naku na Nijar da Mali irin azamar magancewa 'yan ƙasarsa matsaloli kenan?
A'a, ba haka zancen yake ba.
Okay.
A yanzu nan ga kin san in zan mu magana ya kamata mu dinga magana da hujja da kuma abun da yake a bayyane. Babu wani karatu da aka yi ko kuma wani bincike wanda ya nuna cewa ƙasar Burkina Faso tana sayo makamai fiye da ƙasar Mali ko ƙasar Nijar. Amma ƙasashen kowace ƙasashen duka uku, da Nijar da Mali da Burkina, kowace tana nata ƙoƙari na sayo makamai ta kawo. Kuma kowace tana sayo makamanta ne game da abokanta na kasuwanci.
Amma kuma sai ya zamanto in kowace ƙasa tana da nata tsari. Wasu in za su shigowa da makamai da suka sayo a asirce suke shigowa da shi. Wasu in suka sayo kuma sai su gwada ma al'umma kwa sanda an shigo da shi. Kenan kin gani wannan bai iya zama matsala. Mu abun alfahari ne duka wannan ƙasashen, tun da dai abun da an bayani yanzu shine ƙasashen waɗanda uku kowace ƙasa yau tana cin gashin kanta kuma tana ɗaukar kuɗaɗe da aka samu a cikin ƙasar kan haraji, kan abun da aka samu da arzikin ƙasa, muna sayo makamai, muna kare ana kare al'umma, ana yaƙi da ta'addanci. Mu wannan shine abun alfahari gare mu kuma shi muke farin ciki da shi. Amma yanzu wanga zancen na cewa waga ƙasa ta hiyin kaza, waga ta hiyin kaza, wannan magana ce wadda shugabannin su algabi turawa su ne ke sayo waɗannan maganganun don saboda su kawo rudani cikin kanun mun riga tsakanin al'ummar Nijar da ta Mali da ta Burkina Faso, mun riga mun zama guda, yau al'umma guda muke. Kenan ba mu shiga cikin wannan kucece kucece. Wannan masu neman su gurɓata tahiyar ne ta AES. Aikin san sun ɗauki alkawari na cewa sun lashe takobi sai sun gurɓata wannan tahiyar, su ne ke kawo wannan tsegumin muka. Mu ba mu cikin wannan. Abinda muke cikin shi shine yau ni ƙasashen wannan
Na kusa yin awa guda yana magana. Ya
Shine
uku
kamata ku bani.
ni ma abin da nake son na ce kenan.
ƙasashe
Na Maiwa, bari mu je ga Alga Idar. Idar, mu je ga batun yaƙi da cin hanci a jamhuriyar Nijar. A baya-bayan nan mun ga an kama tsohon shugaban kwastam. Shin wannan na nuni da cewa gwamnatin Tchiani da gaske take ko kuwa rarrabuwar kawuna ce ake samu a cikin wannan CNSP?
Ina so in dawo kafin amsa muku gauga tambaya mai muhimmanci zan dawo.
A gurguje to, a gurguje Idar.
Ina mamaki na maiwa yake mun zancen aiki ko na maiwa ni zai ma zancen wani harka dan horar hula na Niger an san shi yau. Musa Tchangari yana can kasan Filingué, shi da ya ƙi aikin da su suke nan suna yi. Na dan horar hula Musa Tchangari yana nan gidan yari, gidan kaso na Filingué, zan magana ga da muke yau ya kusa shekara guda a can. Yau harka me ake cewa harka aiki da shi na mewan da masu gidajen shi da kansu ba su taba aiki ba a ƙasar Nijar. Na maiwa zai mamaki ya ce ni yau cikin mi nake rayuwa ko ya ne nake ina rayuwa ban aiki. Ya san ni aikin da nake yi a nan. Amma shi da shi da mai gidan shi ya san zancen da nake yi. Ba su taba aiki ba a ƙasar Nijar, amma kwana mamaki ne suka yi rayu. Ni Nijar na yi aiki a Nijar, nan da nake nan ina aiki. Su ne an ba su aiki kuma su ne suke da dubara ta su yi rayuwa ba su aiki. Ni wanda ban san shi ba. Ni da na fara aiki ina da shekara 18 na fara aiki. Amma shi yau ban san shekarun shi nawa ba da
Idar, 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 mu kauce ma wannan batun sukar juna kawai a samun yawa eh an
yawa ya muni zargi uku Binta, zargi uku ya muni manya manya wanda dole ya kamata in maida mushi.
To.
Shi nake ce ni ina aiki nan a Nijar na aiki, amma shi ne a baya aiki, zaman ga da ake babu aikin da yake yi da shi da mai gidan shi ba su taba aiki ba a ƙasar Nijar. Kuma an horar hula na kirki Nijar yau suna gidan kaso, amma su sun zo sun an ba su wuri wannan abin nan da Maidili ke cewa a ci a sha ruwa, wannan majalisa wadda aka yi can ne aka su duka can yake ini shi can suke ini, suna shan sanyi, suna cin abinci, suna zuwa suna kawo mulkin soji, sun mance da 'yan ƙasa. Zan dawo tambayar da kuma Binta, ban wani dogon zance sama abubuwan da na mai yake gaisa ba matsala. Zan dawo saman ƙasa, saman zancen AES.
To shi kenan.
Ana zancen diplomasiya. AES yau saniyar ware ce. Babu wata ƙungiya duniya wadda ta yarda da ita, ba ta da reconnaissance ko guda. Kenan saniyar ware ce AES. Ba mun zancen diplomasiya cikin harkar AES. An san cikin me aka sata wannan ƙungiya, ba ta da wani konteni, babu wani abu da aka yi wanda ta zamana saman shi. Kenan ba ta da kai, ba ta da kahuwa, kowa san fatalwa ce kurum. Kenan wannan zancen na AES a bar shi. Tambayar cin hanci da Tchiani ya zo.
Baka gani Idar, baka ganin ƙasashen duniya ma da suka yi fushi da sojojin nan bayan da suka karɓe iko da tsinin bindiga yanzu sun fara komawa suna ƙulla wannan yarjejeniya da su?
Babu wata babu
Ba ma ba komawa kadai in ban da gaya mishi Hajiya Binta bai da cikakken bayani.
na barka yi magana. Na mewa na barka yi magana, ya kamata ka saurare ni.
In ban da
Na barka yi magana, na mewa ya kamata ka saurare ni.
ƙasar Faransa, duka waɗannan ƙasashe na duniya suna da jakadodi a ƙasar Nijar. Ana hulɗa hankali kwance. Wannan dan in gaya mishi ne ci gaba.
Na barka ka yi magana, na barka.
Ya kamata kamar adalci kai ma na bar kaya magana. Ban yarda abubuwan da ke cewa, amma na saurare ka ai. Kenan ya kamata kai ma ka saurare ni. A cikin su IS da yake cewa, shi na maiwa da yake cewa mu ne muke neman mu haɗa wani abu tsakanin IAS.
Batun cin hanci.
Ibrahim Traore ai shi ya ga ya ce cikin su ya gane da akwai munafikai cikin IAS da kanta ma ya gane, ya ce ba saman ta guda ba ke. Shi in ga muku ma Binta, shi Ibrahim Traore ya ma kama hanyar shi ma. Ya ji ma ai kun gane ma sun ma rage haɗuwan nan da suke yi, ya rage zuwa wani ya gane da tahiya ba ɗaya ba ce. Wannan tambayar duka mun harka cin hanci. Cani da ya zo
Yawwa, Cani da gaske yake koko dai?
yawa cin hanci. Cin hanci saboda shine suka hambare shugaban kasa Bazoum Muhammad. Da ya fara kama manyan manyan barawu, ya bar HALCIA, wannan ƙungiya da take kara arzikin kasa, tana kamo barayi, ya ce mata yi aikinta, ya ɗora wani mutum wanda babu wanda zai cewa gashi yau zai mai wani abu zargi harka aikin shi. Shi Tani da ya zo ya ɗauki kundi, ya ce duk wani harka kwangila da ya shaho harka ministar na ƙara ƙasa da nan fada shugaban ƙasa, babu wani control da za a yi, babu wani bincike da za a yi sama wannan kwangilolin. Kenan ya buɗe babban hanya ta cin hanci. Kenan cin hanci bunƙasuwa yi a ƙasar Nijar. Mai gidan kwastoma da suka kama shekaran shi, ai kwana 2 ko 3 suka sako shi, yana nan gidan shi yanzu ai. Ya sun sako shi. Waɗanda ake kama, waɗanda suke ƙara haƙƙin ɗan adam ne, waɗanda suke gayan gaskiya su ne yau aka kama, duka aka liƙe su. Kawai an horar hula, kawai sun Musa Tchangari.
Yawa, na fahimci wannan ɗinka, matsayarka a game da batun cin hanci a ƙarƙashin gwamnatin Cani, ka ce ƙara haɓaka ta yi.
Da
Na Maiwa, me za ka iya cewa a gurguje?
To a gurguje abin da zan cewa, yanayi na yaƙi da cin hanci. Dole ne mutum ko ba ya so ya jinjina ma wanga milki na shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. Tunda kin gani Abdurrahman Tchiani shugaban ƙasa ya huto ya gaya ma duniya cewa duk wani abun da ba daidai ba zai yaƙa shi, musamman ma ire-iren su cin hanci, kuma ya ce zai bari kotu ta yi aikinta. Kuma banda haka nan ya ɗauki matakai ya sa hukumomi daban-daban. Kin gani ya sa hukuma wadda take aiki don saboda duk wanda ya saci kuɗin ƙasa ko kuma ya samu kai cikin yanayi na cin hanci ta kamo shi, ta sa ya mai da kuɗaɗen ƙasa.
Shi ne nake son na ce, kana son ka ce za ka iya cewa wannan hukumar nan ta Coldef tana aikinta yadda ya kamata?
Eh to kin gani ai Kwaldef tana nan tana aikinta, kuma banda Kwaldef akwai kuma kotu. Kotu ai yanzu kika yi zancen wani ba Allah ɗan Niger da yake shi yana ma cikin manyan hukumomi ko kika ce an kiraye shi, an je an yi bincike, da aka yi bincike aka kare aka koma aka sake shi aka ce ya je gidan shi ko. Kenan wannan yana nuna cewa a ƙasar Niger duk wanda ya yi laifi yau dai akwai shari'a a Niger, saɓanin abin da muka saba da shi baya tsohon lokacin tsohon mulki. Kuma ni abin da yake bani mamaki,
Abin da ya sa na tambaya, wasu na ganin cewa duk wai siyasa ce, ko duk da dai ba 'yan siyasa ba ne, sojoji ne, amma suna ɗan yi wa mutane ne haka haka don a tabbatar da wannan. Na gode da wannan amsar, mu je ga
ki bari in da sa miki, bari in da sa miki, ina da ciko in da sa abin da zan yi haɗi nan ga abin da zan yi haɗi nan ga game da cin hanci, yanayi na cin hanci.
Wannan harkar cin hanci. Wannan harkar cin hanci. Zan a na mewa nan muna sama hanya guda nan muna sama magana guda ni da na mewa.
Ai yaƙi da cin hanci akwai ƙungiyoyi da yawa masu kula da yanayi na harkar cin hanci.
Za mu rage mishi aiki.
Kin gani in suna waɗi sun ma saba su hudo raskwana su ce lalle sun gano da an samu ci gaba game da cin hanci a Nijar. Amma abu yana bani mamaki ke shi Algabi mai goyon bayan Bazoum ya zargi wanga milki da zancen cin hanci. Alhali ko cin hanci ai babu wanda aka ci hanci kamar Bazoum. Kin san da Bazoum da aka kai kotu wajen a huda mashi rigar kariya, an hudo abubuwa daban-daban, an hudo laifi daban-daban waɗanda kotu ta tuhume shi da su. A cikinsu ai an gano da cewa akwai abubuwa daban-daban da suka fuskanci ma yanayi na cin hanci. Ke kare da karaubinta, ya za ki kwatanta yanayi na shugaban ƙasa wanda yaka kumsa kuɗi cikin bage ya ce a ɗauka a tai a kai mu wasu gungun mutane waɗanda ko a ɗauka a kai mu wasu gungun ƴan fasa da miyagun ƙwayoyi? Wannan mine ne aka ce mishi?
To shi kenan,
Shugaban ƙasa ne ya yi wannan.
Binta
wannan na gode na Maiwa. Algabid, a gurguje, wasu na ganin cewa ana kama karya a ƙasashen nan na IES, musamman kama 'yan jarida, tauye 'yancin faɗin albarkacin baki.
zan harkar
Shin kana daga cikin masu irin wannan tunanin?
'yan jarida yanzu ai zaman da muke 'yan jarida suna gidan kaso. Shekaran jiya da na Le Courrier da 'yan jarida na Sahara na Agadas da wani ɗan jarida na Canal na Doso, zaman da muke suna gidan kaso ai.
Kuma babu wani laihin da suka yi. Mu harkar cin hanci za na rage ma abokina na mai aiki. Sun san dose-dose suna nan aje waɗanda su lokacin Bazoum aka yi aka dose suna nan aje na cin hanci wanda aka yi minister na tsaron ƙasa, na harkar mai da mine suna nan aje.
File file haka.
Mu mun rage musu aiki. Mun fara wannan aikin na kama wannan mutanen, kuma dose su sun sani suna nan aje. Babu cikin mutanen suna nan suna yawo a garin Yamai, babu wanda aka kama, kuma miliyar miliyar ne na sefa waɗanda aka sata, kuma an san wanda suka sata.
Amma ana ganin idar a lokacin Bazoum ɗin ma akwai waɗanda suke da laifi yake kamawa, wasu kaman shafaffu da mai haka, kaman tsohon ministan tsaro na Nijar.
Ai Bazoum ya fara kama duk waɗanda suka ci kuɗin ƙasa ai. Mutum wajen 50 manya-manyan shugabanni na kwastoma, na polis, na empo, na har da ministrori ma na gwamnati shi ba a taɓa yin shi ba a ƙasar Nijar. Bazoum ya kama su ya kai su gidan kaso, ya ci su biya hakkin talakawan da suka ci. Bancin su wannan manya-manyan da ke cewa, ai shi ne ce muku wani abu da suka yi juyin mulkin ga saboda shi ne za a zuwa ga manyan-manyan nan a kamo su. Su ne ai sai
Yawa idan na fahimci cewa kai ma kana daga cikin masu wannan tunanin. To a gurguje, har yanzu waɗannan ƙasashen uku ba su fitar da wani jadawali na dawo da mulkin dimokuraɗiyya ba. Shin ina aka dosa kenan?
Waɗannan ƙasashen uku nake ce muku, wannan ƙungiyar da suke cikin ta IS saniyar ware ce. In kun diba yau babu abu guda wanda suka yi. Kun ga harkar kuɗi babu wani abu da suka yi, harkar diplomasiya babu wani abu da suka yi, passport wanga sun kasa gane ma juna. Mali ta ɗauki tambari na IS ta ɗora saman passport ɗinta, amma mu Niger har yau saman passport ɗinmu tambarin ECOWAS ne ake sa saman shi. Babu wani fahimta ta kirki tsakaninsu. Shine ce ƙungiya ce wadda aka sa cikin gaugawa, ba su shirya ba, dan sun yi hushi ne da ECOWAS, kuma har da ECOWAS ɗin da nasarun da suke zargi yau duka wanda mutane suna hushin su ne dan sun ce musu su ba su yarda mulkin soji ba, su a zamanin da ke sai demokrasiya. Inda nasaru sun yarda da mulkin sojin nan da harin ma ba za su ce musu ba su bar kasai. Ai ba dan 'yan ƙasa ba ne suka ce ma nasarun nan su kwashi kayan su ba, a'a, saboda nasarun nan sun ce ba su yarda su ne. Kowa ya san ambasado na Faransa a lokacin nan a Niger abubuwan da ya ta gayi ai. Dan sun ce ba su yarda da mulkin soji ba ne aka zo aka yi ta wanga surutun, a'a muna so mu samu incin kanmu. Kasanmu shekara 65.
Idar ana min isharar lokaci, a gurguje bari in je ga abokin tattaunawarka na Maiwa. Na Maiwa, shin yaya batun dawo da mulkin dimokuraɗiyya a waɗannan ƙasashen uku? Har yanzu babu wani sahihin bayani ko in ce wani shirye-shirye da aka fara. Kana ganin hakan ya dace?
To kamin in baki amsa ga wata ya tambaya a Hajiya Binta, ai ina son yi dan tsokaci kaɗan game da yanayi na yaƙi hanci da kuma harka ta shari'a. Kin ji yawanci duka
Na Maiwa, a gurguje, a gurguje da Allah.
a gurguje, kin ji yawanci duka Algabid in yana magana sai ya ce miki shugaban kasa Bazoum ya kama wane, Bazoum ya yi kaza, Bazoum ya yi kaza. Kin ga wannan abu ne wanda Allah ne yake kawo su suna faɗin gaskiya. Kin ji da kanshi yake cewa Bazoum ya kama, Bazoum ya yi kaza. Alhali ko mu cikin wanga mulki da muke ciki, kin ga shugaban kasa Cani bai kama mutane. Kotu ta taka kama mutane. Don wannan shine bambancin abun da ya sabanin nasu mulki da wanga mulki na yau. Bazoum kama shi ke da kanshi kai ya like wannan shi dai ma katsalandan ne cikin aiki na kotu.
Na Maiwa, na Maiwa, da Allah a gurguje za ka iya amsa min tambayar?
To a gurguje game da yanayi na koma tafarkin demokradiyya. Abin da nake so in gayi nan ga shine waɗanga shugabannin ƙasa, shugaban ƙasa Tchiani, Assimi Goita da Ibrahim Traore, dukansu da ke ganin su nan lalle sun yi juyin mulki, amma da suka yi juyin sai suka tara al'ummomi, wakilan al'ummomi, an ka yi tsari wanda zai ba da dama kowane a ƙayyade yadda za a aiki, a ƙayyade yadda za a tahiyar da yanayi na abubuwa har ta kai inda za a huta cikin yanayi na mulkin soja yalla aje a yi zaɓe. Kuma dukansu kowane da ya tara al'umma, al'umma ta ba shi wa'adi wanda ya kamata ya yi. A anal misali kamar nan ga Nijar an ba shi kamar ƙasa Abdulrahman Tchiani, 'yan Nijar da suka taru.
Amma a Mali wa'adin ya ƙare aka sake sabuntawa. Ana zargin cewa sojojin nan ba su da ranar bari, suna son su ci gaba da makalewa ne akan madafun iko.
A'a, ba makalewa ba ne ba, kuma ba ai ba su ba ne ga yi, Hajiya Binta. Al'umma ce ga yi, kin gane? Al'umma ce ga yi, al'umma ce ta taru nan ga Nijar ta ce ta ba Abdulrahman Tchiani Wa'adi na shekara 5 don saboda a yi ma ƙasa aiki, musamman ma a maido da kwanciyar hankali a cikin ƙasar Nijar. Amma cikin wannan ƙudurin kuma al'umma ta waɗi ta ce in dai ya zamanto kwanciyar hankali bai dawo ba yadda ake so, ana iya ƙara mishi wa'adi. Wannan shi na aka yi Mali, da wa'adin ya ƙare al'umma ta koma ta ƙara mishi. Shi na aka yi Burkina Faso.
To, Idar, Na Maiwa, na gode.
Abin da aka sa ma gaba nan da shi ne fargaba ke da kwai.
Idar, a gurguje tambaya ta ta ƙarshe, me za ka ce dangane da batun ci gaba da tsare shugaba Bazoum yau sama da shekaru 2?
Ana fargaba ne, ana fargaba ke da kwai na cewa muna fargaba ne na cewa kal aje a ɗauki mulki a ba ma farar hula kuma yanayi ya ƙara taɓarɓarewa. Wannan fargaban wannan shine ake sauna. Shi yasa
Na Maiwa, na
Saurari Binta,
ne al'umma take ganin ƙara musu shekara 5.
gode, na Maiwa, na gode da wannan ɗinka, na fahimci ina ka dosa.
In aka yi raskwana a gani yayi sai a tsara zaɓe. Amma ina so in ƙare da cewa yanayi na zaɓe a Afirka, munan Nijar, al'umma ce za ta kawo yanayi, za ta kawo lokaci na zaɓe.
Na maiwa, mun fahimce ka.
Ba wata ba ƙasa Turai, ba wata ƙungiya ba.
To, mun gode.
Al'ummar Nijar ce ta diba ta ga lokaci yayi na aje zaɓe, sai ta ce to lokaci yayi aje zaɓe. Kenan ba wani wanda zai muna katsalandan. Yau Nijar, al'ummar Nijar tana cin
Mun ya
To, mun gode na Maiwa, mun gode, mun gode.
incin kanta, tana aiki da incin kanta.
Yawa, a gurguje Idar, ka ji tambaya ta ba?
Malama Binta, Na shi tambaye ku, yana zancen al'umma, ban san inda al'umma ta taru ba ta ba su wannan shekarun 5.
Eh.
Na ji na maiwa yana zancen al'umma, al'umma, bawan Allah. Ina al'umma ta taru ta ba su ta ce mutane shekara
Idar, ba mu da lokaci da Allah, a gurguje kawai ansa wannan tambayar.
To shi mu muna tir da Allah wadan riƙe wadda aka ma shugaban kasa ba zama yau da uwar gidan shi.
26 ga wata na Maris, 26 ga wata na Maris ne al'umma ta taru a can babban hili, babban gida na muhawara da aka ce ma Mahatma Gandhi.
Wace al'umma, ina?
Can ne tabba shugaban kasa Abdulrahman Tchiani shekara 5.
To mun yarda
Kuma can ne al'umma ta kaddamar da shi a matsayin shi na shugaban kasa, shugaban jamhuriya.
al'ummar Nijar miliyan 26 ne. Kuna ji,
Can kuma
To,
kuna ji,
ne
na Maiwa, na
kuna ji.
al'umma ta gaya mishi duk abin da ya kamata shi.
Maiwa da Allah, na Maiwa, na Maiwa, na Maiwa, na Maiwa.
Kuma yanzu in wa'adin ya cika za a koma a yi wannan zama na ƙasa. Tunda mu al'umma ce aka sa gaba kuma ita ce ga zaɓe, ita ga gayin yadda za a yi.
Ibrahim na Maiwa, Ibrahim na Maiwa. Ibrahim na
Bai so in
Ba mulki ba ne ba
Maiwa.
bai so in yi magana Allah.
irin naku wanda shugaban ƙasa Bazoum shi na alƙali, shi na
To, shi kenan malamai, ina ganin da haka za mu dakata a nan.
A Binta,
Idar,
shugaban ƙasa, shi na ɗan ƙasa, komi shi ga yi.
sai na baki amsa, sai na baki amsa, bai so in ga amsan nan. Sai na baki amsa ga wannan tambaya ta rikewa ba
Wannan mun huta wannan babin.
Idar, ina jin ka. To malamai gabaki ɗaya, da haka wannan tattaunawar tamu ta kawo ƙarshe. A madadin sauran 'yan uwa abokanan aiki daga nan sashen Hausa na DW ne da na kasance da ku, Binta Ali Zurmi ke muku fatan alkhairi, sai kuma wani lokaci idan Allah ya kai mu, bisalam.